أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin injin surfe ko niƙa. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'dir, mujalladi na farko, shafi na 332, babul mim, babi da yake magana akan harfin mim, yake cewa inji da ake watan surfe da shi, ganinsa a cikin mafarki shiriya ne bayan ɓata, ko tuba ne bayan saɓo, ko kuma a'a, wannan wani hakimi ne wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar yadda shi injin surfe yake rarrabe tsakanin gaskiya, shine ƙwayoyi na dawa ko na masara, da kuma ƙarya, shine ainihin dusa ɗin. Wasu suka ce a'a, a ganin injin surfe fa wani namiji ne ko wata mace mai alkhairi wadda ba ta taɓa aikata wani abu in ba alkhairi ba, duba da mafi yawa aikin da take bambance tsakanin ƙarya da gaskiya take, ita injin surfe kenan. Wasu suka ce a'a, ganin injin surfe fa saboda wani lokaci na cire yatsun mutane ko hannuwa, mai yiwuwa ƙila ɓarawo ne za a samu, wani namiji ne ɓarawo mai raba tsakanin masoya guda biyu. Wasu suka ce a'a, gaskiya injin surfe ganinsa wani namiji ne wanda a hannunsa dukiyoyin mutane da yawa sukan ɓata, saboda yawanci masu injin surfe suna rage wa mutane ƙwayoyi su faɗi a ƙasa kuma ba za su ba su ba. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.